Wanda halittarsa ta cika ya bayyana, to shikenan za a yi masa suna, za a sa masa suna, kuma za a yi masa sallah. Amma duk wanda halittarsa bata bayyana ba, to wannan babu, la wujuda lahu, kamar babu shine ayi, so ba sai an masa sallah ba. Wasu malamai suka ce, salaf, in dai an busa wa ɗan rai a cikin cikin mahaifiyarsa kuma ya kai wata 4, ya yi bayani dangane da ɗan da zai ci gado. Duk ɗan da aka haife shi yana durowa sai ya yi kuka, idan stahallal mauludu waritha, to zai ci gado. Abin da ake nufi, mamanka ce ta haifi ɗa, an ji ya yi kuka. Daga yin kukan nan, bayan 'yan mintuna kaɗan ko 'yan watanni kaɗan ko 'yan satuttuka ko 'yan kwanaki kaɗan, sai ya mutu. To in dai har akwai wanda ya mutu kafin shi, to zai ci gadonsa. Ɗa in dai ya yi kuka yana iya cin gadon ubansa ko uwarsa. Istihlal ɗin shine raf'us saut. Wannan hukuncin kenan, yana da kyau mu san da shi. Sannan ana iya yin idda da ɓari. Kamar yanzu misalin mace mijinta ya sake ta, mijinta ya sake ta, sai ta yi ɓari. Da tana da ciki, an san iddata shine ta haihu, to sai ta yi ɓari. Idan ta yi ɓari, za ta yi idda ko ba za ta yi idda ba? Imam al-Qadi Ismail ya ce iddatul mar'a tanqadi bisiqti al-mawdu'. Mace tana iya yin idda da ɗan ɓari. Kana sakinta, kana tsammanin za ta yi dogon idda, sai ta haifi ɗan da take da shi. To idan ta yi ɓari, to ta gama iddarta, saboda Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Ma'abuta ciki shine ajalinsu su sauke cikin. To kuma shari'a ta ce su sauke cikin nan, ko da ɓarinsa aka yi, ai an sauke shi. Shine wasu malamai suka tafi akan cewa kamar yadda shari'a ta tabbatar da alhamlu idza wudi'a, in dai an sauke ciki an yi idda, to wannan cikin koda yana da cikakkiyar halitta ko bai da cikakkiyar halitta, shikenan idda ta tabbata. Wannan hukunce hukunce ne na fiqhu da ya kamata mu ɗauka a ƙarƙashin wannan aya, mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqa. Sai kuma Allah ya faɗa a aya ta gaba ta 8, arama mai Allah ya ce? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. وأن الساعة آتية لا ريب فيها.
Na'am.
وأن الله يبعث من في القبور.
Sai Allah ya ci gaba da bayani dangane da abin da yake tabbatar da wahadaniyarsa, ma'ana kaɗaitakansa da kuma ikonsa tabaraka wa ta'ala. Zalika bi anna Allah huwa al-haq. Wannan yana nuna muku wannan halitta da Allah ya yi cewa lalle Allah shine gaskiya. Samuwar Ubangiji gaskiya ne, haƙiƙa ne, tabbas ne. Wanda bai yi imani da Allah ba ya yi asara. Wa annahu yuhyil mauta, kuma lalle Allah shine mai rayar da matattu. Idan an mutu shi yake rayawa, kamar yadda yake iya raya ƙasa bayan ta mutu. Ƙasa ta bushe, ta ƙeƙashe, ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwa ƙasa ta sha shi, ta kumbura, ta fitar da tsiro. To haka kuma yakan iya rayar da matacce bayan ya mutu. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah shine mai iko akan komai da komai. Ismul ishara ɗin nan ya'udu ila al-mazkur min khalqil insan, ana nufin Allah mai iko ne akan halittar dan adam, kuma Allah ne mai iko akan ihya'il ardi ba'da mautiha, wato mai raya ƙasa bayan ta mutu. Abinda aka ambata muku ɗin nan dalili ne ƙarara Burhanun ne qati'un ala anna Allah ta'ala huwa al-ilahu al-haq, cewa Allah shine Ubangiji na gaskiya da ya cancanta abota masa, wanda alladhi yajibu an takhlusu lahu al-ibada wa ta'a, ya zama wajibi ku ikhlasin ibada ga Allah shi shi kadai, kuma ku bi shi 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 kadai, ku yi mai biyayya, dan shi shi kadai shine al-khaliqu li kulli shay, shine mahaliccin komai. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahaliccin komai, kuma Allah shine wato mai wakilci akan komai da idansa da kulawarsa akan komai. Shi shi kadai yake dawo da matattu, duk wanda ya mutu Allah shi kadai yake dawo da shi ba tare da ya nemi taimako ko agajin wani ba. Allah baya da wanda yake taimaka masa, baya da wanda yake shawara da shi, baya da wanda yake tattaunawa da shi. Wa li'annahu huwa wahdahu alladhi la yujizuhu shay. Shi shi kadai ɗin nan dai shine abinda wato shine ubangijin da ba abin da yake gagararsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance kansa da raya matattu da ambato a nan gurin, duk da cewa akwai abubuwa da yawa da shi yake yi, ba wai raya matattu kaɗai ba. Amma a nan ɗin ya yi bayani ne wa annahu yuhyil mauta, saboda kafirai suna ƙaryata cewa wai Allah bai isa ya raya matattu ba. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna. Kafirai sun raya cewa wai kwata kwata wai Allah wai ba zai tashe su ba. Allah ya ce a gaya musu wallahi sai Allah ya tashe su. Thumma latunabba'unna bima amiltum, kuma wallahi za a ba ku labari da dukkan abin da kuke aikatawa. Duk abin da mutum ya aikata mai kyau Allah zai ba shi labari a kiyama. Haka idan mutum ya aikata mummuna Allah sai ya ba shi labari akan abin da ya yi. Wanda ya shiga ɗaki ya zagi wani ko ya ci mutuncin wani, a kiyama sai an tona asirinsa. Yau matubular sara'iru, ya yi bayanin zagin wani da ya yi da cin mutuncin wani da ya yi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan haka. Sannan ya sake cewa wa anna sa'a, dan ya daɗa ƙarfafa mana ikonsa da sarautarsa da isarsa da mulkinsa tabaraka wa ta'ala. Wa anna sa'ata, lalle tashin alkiyama, wa ma tashtamilu alaihi min hisabin wa thawabin wa iqab, da abin da tashin kiyama yake kunshe da shi na hisabi da ainihin wato uquba da kuma ba da lada. A kiyama akwai lissafi, a kiyama akwai rabon lada, a kiyama akwai rabon zunubi. Wannan abubuwa guda uku dole ne sai sun faru. A hatiyatul la raiba fiha, masu zuwa ne babu makawa, babu shakka a ciki. Ai la raiba wala shakka fi itiyaniha fil waqti alladhi yuriduhu Allah ta'ala. Sai sun zo babu shakka akan lokacin da Allah yake so wannan abin ya zo, akan lokacin da Allah yake so wannan abin ya faru. Wa anna Allah, lalle shi Allah wahdahu shi kadai, yab'athu man fil qubur, shine zai tashi na cikin kabari, li yuhasibahum ala amalihim, saboda ya musu hisabi akan dukkan ayyukansu. Duk mutumin da ya mutu kar ya ɗauka cewa ya huta, ba shi da wani hutu a gabansa in ba bayan ya mutu an yi hisabi ya shiga aljanna ba. Wani babban tashin hankali ne kwanciyar kabari, wani babban lissafi ne, wata sabuwar rayuwa ne. Mun sha faɗa a karatu cewa da yawa daga cikin mutane shekarun da suke yi a cikin kabarinsu ya fi shekarun da suke a duniya. Duka duka a duniya watakila baka fi 40 baka mutu, ko baka fi 50 baka mutu, amma wallahi za ka iya shekara 100,000 a kabari. To tun da aka yi duniya ake ta mutuwa. Ka san shekarar wani a kabari yau nawa? Yana zaune ne yana ta jira a tada kiyama. To shi yasa wannan rayuwar da muke din gajeriya ne, ba mai tsawo ba ne ba. Duka duka ma rayuwar mu nawa muke yi ne gaba ɗaya, duka dukka ma gaba ɗaya shekara 100. Duk wanda yake mai shekara 100 ne a garin nan sai an faɗi tarihinsa, sai an nuna shi idan ya fito a ce, a kaga tsofan nan fa shekararsa 100. Duk abin da muke gabaki ɗaya, duk walwalar duniyar fa ba ta wuce shekara 40, 45, 46, 50, 60. Kana kaiwa 60 ma ka fara haɗa kayanka. To sai ka kasa, wallahi malam, in ka tsaya kai tunani sai ka ga yaushe ne wajen daɗin rayuwar. Na farko dai kana yaro, duk wanda yake shekara 20, 25 har zuwa 30 ma bai ma san duniya ba. Don wataƙila ma baka yi ma yi aure ba, baka ma fara dukiyar ma arzikin ma da zaka tara ma bai bata ma fara zama ba. Lokacin duk ana wahala ne. Sai ka tsallaka shekara 40, 40 da wani abu, wataƙila amma duniya za ta zauna ma a ce yaro ne shekararsa 40 kaɗai. Amma a lokacin kake da dogon buri na shekara 80 masu zuwa. Ashe duka duka ba za ka wuce shekara 15 ba.
In ka tsallaka shekara 60 70, manzon Allah ya ce a amar ummati ma baina 60 ila 70, shekarun al'ummata tsakanin 60 ne da 70 duk ake sheme su. Yanda ka kai waɗannan shekarun kawai ga kanan ne kawai kana ta buge-buge, sai kaga an fara yi wa yara tanadi, sai ga an fara tunanin to ya za a yi, sai ga an fara kaza, an fara kaza. Inda za a barka ma kar a kashe ka, ka tsallaka shekara 70, ka kai 80, ka kai 90, akwai abubuwan da da yawa za a yi ba kai. Da ka zarar ka kai shekara 70, ko siyasa ka fito sai a ce kai wannan ai yayi expire, ai wannan ya expire. Shekara 70 me zai iya yi? Kwakwalwarsa ta fara mutuwa. Sai a ce a bar wa yara. Sai ga kuma idan kana da 30 30 da wani abu kuma baka fiye shiga ma cikin harkar ba, sai a ce sai ka kai 40 40 da wani abu. To duka duka shekara nawa za ka yi? Shi yasa wani malami yake bayani, yake cewa jin daɗin nan da ake cewa wai jin daɗi a duniya, duk wani abin da kake tsammani na jin daɗi ne a duniya, ka ba shekara 10 ko meye ne. Idan gida ne kake gadara ka gina shi, duk inda ka shekara 10 a cikinsa ka gama more shi. In mota ce kake gadara ka hau mota mai tsada shekara 10, to ai duk shekara ma sabon yayi ake canjawa. Duk wanda ya hau mota shekara ɗaya, to baɗi akwai wacce ta fita. Ya za ka yi? Ta fita da miliyoyin kuɗi. To in ma ka hauta tsohuwar yayi ne a wani wuri, ba ita ce new modern ba. Idan mata ce ka aura shekara 10 ta zama umma, ta zama hajiya. Shekara 10 ai ta fita daga abinan. Riga za ka sa ta shekara 10? To ka gaya mu menene za ka more sama da shekara 10? Lafiya. Lafiya ita ce za ka yi ta more ta ka ji daɗi sama da shekara 10. Wannan kana da wama a ciki. To gane wannan yakan taimaki mutum ya taƙaice dogon buri, ya taƙaice tattale-tattale da tare-tare. Akwai lokacin da za ka zo wallahi ana yin abun babu kai, kana ji kana gani, kana rayan wallahi ba za a sa lissafi da kai ba. Da an zo za a ce ai wannan ai ya tsufa, ai ba da shi ake yi ba. To haka rayuwa take. Ku duba iyayenmu da lokacin kafin su haife mu da sauran ƙarfinsu da lafiyarsu, amma muna ji muna ganin iyayenmu tsufa ya kama su, masallaci ma sai mun kai su, gona sai su daina zuwa. Gashi suna raye ba su mutu ba, amma saboda lokacin su ya riga ya wuce. Abinci ba komai za su iya ci ba, abin sha ba komai za su iya sha ba. To haka Allah ya kaddara rayuwar babu dawwama a cikinta. Shine matsalar duniya. Da ana dawwama a daɗe, to da shine ma mutum zai ci ya more. To me jin daɗin a ciki? A cike take duniya da ɓacin rai da baƙin ciki wallahi. Yau ɓacin rai, gobe jin daɗi, jibi jin daɗi, gata baƙin ciki. Haka kawai baka fita ba, baka je ko ina ban an barka da kai da matarka kawai ya ishe ka tashi hankali. Wane ne yanzu zai ce yayi wata guda matarsa bata bata mai rai ba? Waye wannan mutum? Haka ake ta haƙuri da su kawai. Kuma wacce ce ita ma za ta ce mijinta wata guda bai bata mata rai ba? Haka ake ta maleji. Wani ɗa ne yake zaune da ubansa bai bakanta masa ba ko bai bata masa rai ba? In ba bata ma rai a gida ba, a wajen aiki za a bata ma. In ba bata ma ba, a kasuwa za a bata ma. In ba bata ma ba, makocinka a gona sai ya bata ma. In ba bata ma ba, za ka kunna rediyo ka ji bakin ciki. Ko ba haka ba ne ba? Ga sunan abubuwa na tashin hankali da damuwa, munaghisat, da suke hana mutane sakewa da jin daɗi. To in kaga an kwantar da hankali an more, to ana cikin gidan aljanna kenan. Ita ce babu damuwa, ba fushi, ba ɓacin rai, ba baƙin ciki, babu hasada, babu komai a cikin gidan aljanna. To shine ake ta maimaita mana mu yi ƙoƙari mu aikata aikin ƙwarai don mu shiga aljanna. Yana daga cikin ribar samun dacewa da rayuwar duniya, Allah ya taimake ka ka mutu ka shiga aljanna. Amma wallahi duk wanda ya mutu bai shiga aljanna ba, ya mutu ya shiga wuta, bai more wa duniya ba, ya tafka asara babba. Allah ka kiyaye. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai kuma ya kawo mana misalai guda biyu na nau'i na wasu mutane dangane da Ubangiji. Akwai mai girman kai a cikinsu, mai rudar kansa, akwai kuma mai raba kafa, ba can ba can. Alarma, mai Allah ya ce daga cikin mutane na farko?
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Allah yake cewa daga cikin mutane akwai waɗanda suke yin jayayya akan Allah, akan samuwar Allah ɗin. Yujadilu fillah bi ghairi ilmin, bai da ilimi, Jahili ne, kasurgumin jahili, amma yana faɗa da Allah, yana jayayya akan Allah. Wa yattabi kulla shaytanin marid, kuma yana bin wato afwan wala hudan, babu shiriya, ba yana yin musu ne na shiriya ba, ba ilimi ba shiriya, wala kitabin munir, kuma babu wani littafi da ke haskaka masa. Ai bila aqlin sahihin, ba hankali lafiyayye, wala naqlin sarih, haka kuma babu naƙali nasi da zai naƙalto wanda ya fito fili da zai nuna gaskiyar abin da yake jayayya akai. A'a, yana musu ne kawai bi mujarradin ra'ayi wal hawa, tsabar ra'ayi da son zuciya. Wannan misali ne dangane da masu kira zuwa ga bata, suke ƙoƙarin halakar da mutane, kafirai da 'yan bid'a kenan. Yujadiluna fillah, suna jayayya akan Allah ba tare da ilimi ba, sai son zuciya kawai, burin su wato a ƙi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Kasir ya yi bayanin tafsirin wannan aya, ya ce hatta waɗanda suke bin malamansu ko suke bin na gaba da su akan abin da ba su da hujja, wala hudan wala kitabin munir, sun shiga ciki. Kuma Allah ya ce wa yattabi kulla shaitanin marid, a can wata ayar yana bin shaidan mai taurin kai, kamar yadda muka yi bayani. Wato a nan abin da nake so yan uwa su gane, duk mutumin da zai yi abu da sunan addini to ya yi shi da hujja. Dan zargi ne fa ka zo ka yi abu baka da dalili, baka da hujja. Yanzu akwai wanda zai zo yana musu da sunna, yana musu da abin da ya zo na sunnar annabi, an liƙa masa bid'a ya riƙe ta, kuma yana yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kullum idan an ce annabi ne ya yi abu ko ya ce a yi abu, to sai ya yi yaƙi da wannan abu. Mu ba za mu yi ba saboda waɗannan mutanen ne suke yi. Babu dalili da zaka ce ba za ku yi ba don kuna gaba da wane, ko don a garinku kuna faɗa da wane. Duk abin da ya tabbata annabi ya yi shi to ka yi. Ba a zuwa a yi riko ra'ayin riƙau da ra'ayi na ƙungiya ko ƙungiyanci ba tare da hujja ko dalili ba. Duk inda mutum ya ginu akan bin malaminsa, ka tabbatar wannan malami naka ya ja ka ne akan alkitabu was sunna, alƙur'ani da sunna. Yana da aya, yana da hadisi, yana da maganganu na malamai na musulunci akan abin da ya kira ka gare shi. Kuma duk lokacin da suka kira ka suka ce ka aikata wannan abu, sai ka duba akwai hadisi ƙarara da ya ci karo akan wannan, to bai kamata a yi ba. Yanzu misali guda nake so na gaya mutane. Yanzu mutum sai ya zo yin sallah, sai ya kabbara sallah, sai ya saki hannu. Babu wani hadisi da ya ce manzo Allah ya sallah hannunsa a sake, babu. Babu shi, wannan hadisin babu shi. Duk sallar da manzon Allah, in dai annabi zaka bi, in dai kana da awar sunna kake, manzon Allah kake bi, to sallaka haka ne. Yace da ni da annabawan da suka gabace ni dukkanmu gaba ɗaya muna yin sallah ne hannunmu na dama akan na hagu. Haka annabi ya faɗa. To me yasa musulmi zai zo yana sallah hannunsa a sake? Kuma da waye koyi? Kaga yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Babu shiriya, babu wani littafi da ya haskaka. Kuma ita sunnan nan da kuke ji ana cewa ne wani Ahlus sunna ne, wani bi mu alkitabu was sunna ne, to da gaske ne a aikace ake yi ba da ra'ayi ba. Sai mutum kawai ya tashi ya zo ya zauna yana jin an karanta hadisi, gashi a cikin Bulugul Marami, gashi a cikin Umdatul Ahkam, gashi a cikin Sahih Bukhari, gashi a cikin Sahih Muslim, gashi a cikin Musnad Imam Ahmad, gashi Musnadul Bazzar, Musnadul Tayalisi, gashi a cikin Muwatta, gashi a duk a ciki ga hadisai ga su gaba ɗaya. Amma kawai sai mutum ya ce a mu bara mu yi ba. To kaga wannan gurin kaga ra'ayi kenan. Ka waye gari kana bin me? Kana bin ra'ayi. Addini fa ba wani ɓoye ɓoye, ba wani kame kame a ciki, gaskiya ce guda ɗaya kawai. In kuka gaya mutane ƙarya, wallahi sai kun je kun yi wa Allah bayani ran tashin alkiyama. An ɗauki shekaru da yawa aka yi ta kafirta mutane, aka cewa wani ɗan bid'a ne, wani mushriki ne, wani ɗan wuta ne, wani kaza ne, wani kaza.
Akwai lokacin da a zo wa'azi ma cewa duk mutanen garin a ce duk kafirai ne gaba ɗaya. A saki kaulasan nan ta yawo tana rafke mutane. A ce duk wanda bai bi annabi ba ya kaza, duk wanda bai bi manzon Allah ya kaza. To kai yanzu nan wa ka bi? Wa ka bi? To akwai abubuwa da yawa da mutane suke yi. Yanzu kamar mutane da za su zo su ce wai suna yin maulidi, kamar maulidi duk shekara a ce ana yin maulidi, ana yaban annabi. Na'am, Allah ƙara mana son annabi, Allah ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan Rabiul Awwal idan ya zo ai ta kaɗe kaɗe, ai ta waƙe waƙe, ai ta kiɗe kiɗe, a ce kaza. Ko mutum ya wayi gari ya ce wai shi annabi yake so. To duk duniya babu wani hadisi da annabi ya ce idan watan Rabiul Awwal ya zo ku yi min maulidi, ba inda annabi ya faɗa. Ba inda annabi ya faɗa. To kafi annabin son kanshi ko kuma kafi Allah son annabi? A rayuwar Abubakar har ya gama rayuwarsa bai taɓa yin annabi maulidi ba. Haka Sayyidina Umar ya ɗebi shekarunsa bai taɓa yi wa annabi maulidi ba. Usman haka, Aliyu haka. Duk waɗanda suka yi mulkin nan a gangaro har malaman mazhaban nan duka babu wani littafin mazhaba guda ɗaya da aka yi aka ce babu maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke magana akan yi wa annabi maulidi babu. Amma yau ga yanda malamai suke taro, har a Abuja ake gayyatan bayan Allah akai su wai aje a yi taron maulidi. Wai har hutu ake bayarwa a ƙasa gaba ɗaya, hutu kamar yadda ake bada hutun Kirsimeti haka ake bada hutun maulidi. To dai ba dai addini bane, sai dai kawai gargajiya. Ba addini bane, sai dai gargajiya. Amma in dai addini ne, in dai hujja ne, in dai dalili ne, to babu. Idan kuma wani ya ce akwai, bismillah, ga fili ga mai doki, sai ya kawo yau mutane bayani. To anan wani misalai ne kaɗan, suna nan ɗaiɗaiku da yawa da mutane suke yi. To in mutum ba yayi da gaske ba, sai ya waye gari ba Allah yake bi ba, annabi yake bi ba, wani yake bi. Kuma yawanci ana bin wannan abu ne saboda tsabar ra'ayin da ni kungiyata tana yi, ni ma sai na yi. Yanzu ko ganin wata ɗinnan da ake faɗa, akwai wanda wallahi malam bai ɗauki azumi ba sai malamin sa ya ce ɗau azumi. Shi fa yana can fa malamin ana ta tara mai kaya yana ɗaɗɗiba, kai kana nan kana wahala, amma yana jiran wai sai malamin ya ce a ɗauki azumi. Duk musulmin duniya su ɗauki azumi, shi bai zai ɗauka ba sai ya gani da idansa. Wai ƙungiyar su bata ɗauka ba. Duk kun raba kan mutane gaba ɗaya, kun watsa su, wancan yayi gabar, wancan yayi kudu, wannan yayi arewa, wannan yayi kaza da sauransu. Ya kamata masu kiran mutane su ji tsoron Allah, su gaya mabiya gaskiya, su daina ɗora su akan ra'ayi, su daina ɗora su akan me, akan son zuciya. Bin annabin nan da ake gaya muku, wallahi ba wai wani abu ne ƙaramin abu na wasa ba, sai an yi da gaske. Ka bi annabi a cikin mu'amalarka, ka bi annabi a cikin auren gidanka, ka bi annabi akan harkar kasuwancinka, ka bi annabi akan sallarka, ka bi annabi akan zakkarka, ka bi annabi akan kaza ɗinka, komai da ya shafi rayuwarka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To waɗancan da Allah yake ba da labari suna jayayya da Allah, yace bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Babu ilimi, babu shiriya, babu wani littafi da yake haskaka musu, babu. To kai ma yanzu gashi kana da awar musuluncin, amma kana jayayya da abin da Allah ya zo da shi bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Abu ya zo ya tabbata a shari'a, ka zo ka watsar da shi, ka ƙi ka bi saboda malamin ka bai ce abi ba. Addini ai ba ra'ayin malami bane ba, ra'ayin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Idan hazami tace ku gaskata ta, zance zancen hazami ne. Ba a sauraron maganar wani a duniya bayan annabi ya faɗa, kowane ne shi. Amma idan manzon Allah ya faɗa, sai a cire hula a saurara dole, dan shine mai addinin, shine mai sharhin shari'a, sharihu shari'a, mai yi wa shari'ar Allah sharhi da bayani. Wa in tuti'uhu tahtadu, idan kun bi shi za ku samu shari'a. Wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Ba abin da ke kan manzo face isar da sako, bayyanannen sako, yayi wa mutane bayani dalla dalla. Kuma haka ya tafi ya bar duniya yana yi wa mutane bayani. Ba abin da annabi bai koya mana ba. Ya koya mana sallah, ga yanda zamu yi ta. Ya koya mana azumi, ga yanda zamu yi shi. Ya koya mana zakka, ga yanda zamu yi ta. Ya koya mana aure, ga yanda zamu yi. Ya koya mana menene, duk komai sai da ya koya mana. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta kuma ya jahilta. Allah ya faɗi sifar wannan mutumi mai jayayya akan Allah tabaraka wa ta'ala da jayayya akan samuwar Allah babu ilimi, ga irin sifofinsa kamar yadda Qur'ani ya ce. Na'am.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Yana mai thaniya itfihi, yana mai karkatar da wato ɓangaren jikinsa ko ɓangaren fuskarsa. Kalmar saniya tana nufin wato daga assaniyu ne. Assaniyu yana nufin allai, karkatar da abu, da almailu alal istiqamati, anil istiqama, mutum ya ƙi miƙewa kai tsaye sai karkatar da kai. Ma'ana abin da ake nufi, mutum ne mai girman kai, ga jahilci, ya kaucewa gaskiya. Shine saniya itfihi liyudilla an sabilillah. Yana yin wannan ne don ya ɓatar da mutane daga hana su bin hanyar Allah. Wa nuziquhu yawmal qiyamati azabal hariq. Allah ya ce za mu ɗanɗana masa ranar tashin alkiyama azaba. Lahu fid dunya, lahu fid dunya khizi, a duniya yana da wulakanci, inji Allah. Abinda ake nufi hawanun wa zullun wa saghar, yana da wulakanci, yana da tozarta, yana da kaskanta. Duk wanda za a gaya masa gaskiya ya kauce, ba zai bi gaskiya ba. Saniya iltifihi, ga tsabar girman kai da nuna isa. Kalmar al'itfu bi ainil bi kasri al'aini ana nufin janib. Saniya iltifihi ai wato yumilu bi janibihi, yana karkatar da janibinsa. Wannan ta'biri ne da kinaya ne anil gurur, a wato tsabar rudu da yake da shi, wato ga jidali, ga rudu, ga girman kai. Rajul mutakabbir mu'jibin bi nafsihi, mai jiji da kai, mu'ridun alal haqq, mai kaucewa gaskiya, mai ƙoƙari wajen ya batar da mutane. Hanyar da duk za ta kai mutum zuwa ga rashad, to sai ya hana. Allah ya ce a duniya yana da wannan wulakanci, sannan za mu ɗanɗana masa azaba wacce take mai ƙonawa. Naj'aluhu yawmal qiyamati yudriku ta'mal azabil muhriq, za mu sa shi ran tashin kiyama ya riski azaba mai ƙona mutum. Kuma wannan gururi nasa, wannan nuna isa da girman kan nasa, sai ya kai shi ga wutar jahannama. Abinda wannan aya take nufi, ya ku yan uwana, tana nuna mana daga cikin waɗanda suke musu akan samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma musu akan addinin Allah, na farko dai in an gaya musu gaskiya kaucewa suke. Sifar maƙiyin Allah shine mai kaucewa gaskiya. To kada ka yadda ka sifantu da sifa ta kaucewa gaskiya. Ko tattaunawa ake yi, ko a majalisa, ko a gida, ko a kasuwa, ko a makaranta, in an faɗi gaskiya ka yi haƙuri ka bi ta. Duk mutumin da za a faɗi gaskiya ya kauce mata, ya ƙi ya bi ta, gashi abu fari sal ne sai ce wallahi baƙi ne, yana sane, to wannan yana da sifa ta irin waɗannan kafirai. Sannan kuma at-takabbur, girman kai. Me ake nufi da girman kai? Shine batrul haqqi wa ghamtun nas, kin gaskiya da rena mutane. Duk wanda ya sifanta da wannan sifa ta ya ƙi gaskiya, a gaya masa gaskiya ya ƙi bita, ko dan wanda ya gaya masa bai isa ba, wataƙila ya fi shi shekaru, ko wataƙila ya fi shi matsayi, ko wataƙila ya fi shi dukiya, ko wataƙila ya fi shi mulki, ko ya fi shi sanuwa, ko ya fi shi kaza. Akwai mutanen da na ƙasa da su bai isa ya gaya musu gaskiya ba. To hanya ta halaka da lalacewa ta ƙare ga mutumin da ya saka wa kansa riga da rawani na tsiya, na jiji da kai da nuna isa, cewa in an gaya masa in ba su wani ba ne suka faɗa baran bi ba. To ka halaka. Wallahi ɗanka zai iya gane kuskuren ka ya gaya maka, ɗanka zai iya gane wallanka, yaranka a kasuwa zai iya gane kuskurenka, abokinka wanda bai kai ka wadata ba zai iya gane kuskurenka. So idan an gaya maka gaskiya ka bi ta, kar ka zamanto saniya iltifihi, mutumin da yake kautar da janibinsa, ya kautar da kansa, ya ƙi ya bi gaskiya. Rena mutane, wannan ɗabi'a ta rena mutane ɗabi'a ce mummuna. Duk wanda ya rena wani, shi ma sai an rena shi. Haka kuma duk wanda ya wulaƙanta wani, shi ma sai an wulaƙanta shi. Duk wanda yake da ɗabi'ar cin mutuncin mutane, to shi ma ya sani wallahi sai an ci mutuncinsa ko a ƙofar gidansa ne. To shi yasa ba a san rena mutane. Ko yaya mutum yake, ka ba shi girmansa, ka ba shi matsayinsa, ka ba shi darajarsa. Kada ka wulaƙanta mutum saboda bai da riga mai kyau. Kada ka wulaƙanta mutum saboda ba shi da matsayi a siyasar ku.
Kada ka wulaƙanta mutum saboda bayi da kuɗi a garinku. Kada ka tozartar da mutum saboda ba shi da ilimi. Kada ka ce wani bai isa ba saboda bayi da abin hannu. Wannan ba daidai ba ne. Akwai wanda bayi da ilimin, bayi da abin hannun, amma kuma babba ne a wajen Allah. Amma yau Allah ya kawo mu zamani da girmanka shine me kake da shi a aljihu. Duk lokacin da mutane suka wayi gari suna ba wa mutane girma saboda abin aljihunsu, suna ba wa mutane matsayi saboda abin da suka tara, to su sani wallahi tallahi suna ɗora mutane akan tubalin toka. Dan duk wanda ya yadda aka bashi girma saboda yana da kuɗi, yana da dukiya, ranar da kuɗin suka kauce kuma wallahi sai sun zage ka. Za su yi ta yallaɓai ana gaishe ka saboda kana da shi. Wani abun mamaki na kuɗi, ko yana bayarwa ko baya bayarwa, sai a ta gaishe shi ana yallaɓai yallaɓai. Ai ya kamata ku ce masa yallaɓai in yana baku. To me amfanin kuɗinsa baya baku? Dan me zai samu karɓan addu'a ta yallaɓai alhali baya baku? To wani sai ya ɗauki wannan kamar wani abu ne dawwamamme. Sai gashi duniya ta juya, wasu sun mallaki wani abun yanzu sun zama ba su da shi wallahi. Gashi nan tarihi yana nunawa da ba abin da ba su da shi. Su zagi wanda suka ga dama, su ci mutunci wanda suka ga dama, su keta alfarma wanda suka ga dama, su wulakantar da wanda suka ga dama, saboda suna da kuɗi su hau motar da suka ga dama, su ci abincin da suka ga dama, su yi zirga-zirga a duniya ƙasar da suka ga dama. Amma yau sun zo sun wayi gari, na rantse da Allah, kwanan masara ɗaya da za su ci a gidansu ya gagare su. Haka Allah yake juya rayuwa dan a nuna maka babu garanti, ba tabbas. Mutum ya wayi gari yana kecere ne, sai abin da ya ga dama zai faɗa. Amma yanzu kuma sai abin da aka ga dama za a gaya masa. Da Allah Allah ake a ga an shi a taro ya zo ana murna. Yanzu ko da ya je da kar ya je, ko invitation ɗin aure wallahi ba za su kai ma ba, saboda ba ka da komai, ka zama matsiyaci. Amma da suna mu'amala ne zai kai saboda kana da shi. To mutum mai mutunci wanda ya san ya kamata yana mu'amala ne da mutane da mutuncinsu, ba yana mu'amala ne da mutane da abin da suka mallaka ba. In ka yi mu'amala da wani ka girmama shi saboda yana da abin duniya, ranar da abin duniya ya tashi ya tafi ba, shikenan ka daina mutunta shi, ka daina kimanta shi. Wannan ba daidai ba ne. Haka sarauta da mulki na siyasa, waɗanda suna amfani da mulkinsu na siyasa, wannan mulki na walagigita wanda bai da tabbas, yanzu yanzu ne za su barar da kai, ƙuri'a ɗaya sai ta zubar da kai, ka zama abin tausayi. Wani babbar kujera ya riƙe, babbar kujera a ƙasar nan wadda ganinsa wallahi sai ka biya kuɗi barkate ka gan shi. Amma da siyasa ta yi juyin juyinta ta barar da shi, ya zo ya zauna a gidansa tukunna, ya ɗebi wata 6n farko shiru kake ji. Ya ce wallahi da baya minti 2 3 wayarsa kiriririm ana kira, kiriririm ana ɓarar, ana taɓarwa da kira, ana neman shi busy. Amma wallahi da aka zubar da shi wata 6 kawai na farko, wallahi sai ya zauna tun da safe idan ya yi wanka a falarsa sai ya ajiye wayoyinsa, ko yana jiran wani zai kira shi ya gaishe shi. Ya ce wallahi tallahi sai ya kai ƙarfe 4 na rana ba wanda ya kira shi, ko mutum ɗaya, kowa ya yi gaba, saboda baka da abin da za ka bayar. To shi yasa ake son mutum ya yi amfani da damar da ya samu ya kyautata wa mutane. In kun samu kujeru na siyasa, ku mutunta mutane, ku kyautata wa mutane, kar ku watsar da danginku, kada ku watsar da yan uwanku. Wallahi tallahi wannan kujerar ta majalisa ce, ta Abuja ce, ko ta Lagos ce, ko ta jiha ce, wallahi ba ta da tabbas. Don wani aka sauke ka hau, kuma kai ma wata rana dole sai an sauke ka wani ya hau. Ko dai ka dawo gidanku, ko ka dawo garinku, ko ka dawo ƙauyenku, ko baka dawo ba dai ka tafi garin matarka, ka je ka zauna, ka je ka gamu da bakin rai da bakin ciki 10 da 100, saboda baka shuka wani abu na alheri da zaka zo ka girba a inda kake ba. Allahumma a'izzal islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin واحمي هودة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.